Mas'alar da ta faru shekaran jiya. A shekaran jiya nan akwai wani ɗan ɗariƙa, Ibrahim Makari. Yana nan yana jagorantar wani kwamiti da yake ta bi manyan malamai da manyan ƙungiyoyi, yana tattaunawa da su akan ya za a yi a samu wani wato haɗin kai, wanda shi haɗin kan kaɗai zai yi amfani ne wajen tinkarar wato ainihin matsalolin al'umma. A nan kawai haɗin kan zai amfani, ba wai maganar cewa wato ainihin ai tanazuli akan abin da muka fahimta na aƙida ba, wannan ba zai taɓa yiwa ba. A masail na al'umma waɗanda muke tinkara yanzu, matsalar tsaro a yankin arewa, kana gani idan da malaman nan bakinsu ɗaya, suna magana da yawu ɗaya, suka yi magana suka ce dole abin da ya dakata, ba zai dakata ba? Dole ya dakata. To irin wannan abin ne fa aka zo aka tattauna a kai, amma sai ga wani mashirmanci daga Bauchi, bai fa shigo nan ya ga abin da aka yi ba, saboda sakarci da rashin hankali ya je ya tasa lasbika, yana ta ihu, yana hauka, yana zara idanu, sai ka ce sabon mashayi. Balalau wannan wai yana magana wannan shugaban izalar Abuja, wane ne wane ne, wannan abin da kake so ka dora izala akan shi ba shine magabatan ka suka yi. Sakar yana ta magana ta hauka, wai ba shine magabatan shi suka yi ba, ba shine Abubakar Gumi yayi ba, ba shine abin Sama'ila Idris yayi ba, ba ya talisawa, wai ba shine Malam Abubakar Gumi yayi ba. To ina nan da hoton Malam Abubakar Gumi da Nasir Kabara, zan dora shi za a gani. Shi kuma gada shi ba Malam Abubakar Gumi ce mai dan bid'a.
Ya isa.
Wai shi wannan a kida humancin shi ba, wai yanzu duk duniya ta gani Makari ba gayyata shi aka yi ba, ba cewa aka yi zo ba, a shi ne ya zo saboda wata buƙata tashi da zai arzunta, ya bijiro da ita, ya gabatar da ita. Bai san amsar da aka ba Bakar ba, bai san amsar da aka ba shi ba.
Bai sani ba.
Kaddara yau ya san abin da Makari ya faɗi ma shugaba Balalau, ya san amsar da shugaba ya ba da? Bai sani ba.
Bai sani ba.
Bai san abin da aka tattauna ba. Amma don ku gane abin kawai ta moranci ne, ba ana yin abin da ilimi ba. Kai, alarama.
Ƙauyanci addini.
A cikin suratul Hujurat, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
A suratul Nisa'i, ya ayyhallazina amanu idza darabtum fi sabil
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Allahu akbar.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا تبتغون عرض الحياة الدنيا.
Tabtaguna arad alhayati Fa inda Allahi maghanimu kathira.
فعند الله مغانم كثيرة.
Su ma da haka suke, kazalika kuntum min qabl.
كذلك كنتم فمن الله عليكم فتبينوا.
كذلك كنتم من قبل.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Wato ku ji abin da Allah yake cewa, ya ku masu imani, in wani fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, a wata kira fatasabbatu, ku samu tabbaci tukunna. Idan labari ya zo maka, ka fara bincike ka jiya abin ya faru. Idan haka na so sai ka yi magana, idan haka na so sai ka sa bakinka, tare da cewa matsayinka bai kai ka sa baki a cikin matsalar ba, amma dole saboda san a sani da zakuwa da cewa asali dama baka samu tarbiyya ba, dole so kake sai ka sa baki a ciki. Sai Allah ce je ka bincike, ka je ka bincike. Amma duka yaushe aka yi abin? Shekaran jiya aka yi abin, amma shi yana Bauchi a tsugunne a tsukukun guri, wai a can har ya kafa kyamara ya zo zai yi raddi ga shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, bai san abin da aka yi ba. Wai laifin shugaba shine Makari ya kawo mai ziyara, amma da ya tashi sai ya ce wai yana so ya haɗa kai da yan ɗariƙar Tijjaniya. La ilaha illallah. Kuma a haka saboda wasu kidahumai ba su da hankali, wai hayan suna nan suna bin shi wannan mashirmancin. Mutum ya zo ya ƙirƙiri ƙarya, amma ku zo kuma kuna cewa na'am. Ya ina gari wani cikin ɗaliban shi da ya rubutu a sama ya headline ya ce wai malam wane wai ya ragargaji shugaban Izala Abuja, ya ragargaji. Saboda al'ummar mu matasa an ɗauke su daga tsari ta asilul ilmi, An mai da su kawai fauda, hayaniya da shirme kawai. To mu kalla, Ibrahim Makari dan biɗa ne. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya zo ya kawo ziyara wajen shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Yanzu wannan shugaba Balalau har yayi laifi saboda an kawo ziyara wajen shi? Shin a zo yau da a ce ta bayyana, ta fito ƙarara, Makari ya ce, ya kai shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, na zo ina roƙonka cewa abu kaza da kuke biɗa ne, abu kaza shirka ne, abu kaza kafirci ne, to ina haɗa ka da girman Allah ku daina, ku bari mu haɗe mu zama abu ɗaya. Nu'amilu fi mattafaqna wa ya'dhiru ba'duna ba'dan fi maktalafna. Da wannan ka'idar ya kawo mana shugaba Balalau, cewa inda muka haɗu mu yi aiki, duk kuma inda muka yi saɓani kowa ya uzuri, ka ai raddi. Sai muka ji shugaba Sheikh Abdullahi Balalau a wajen amsa ya ce, eh to mun amsa maka, daga mun zama abu ɗaya. Kai, yan Izala, za ku yarda da wannan? Za ku yarda? Ba za mu yarda ba.
Za mu yadda ba.
Nan take za mu ba shugaban mu Sheikh Abdullahi Balalau amsa, mu ce, ya kai shugaba, muna son ka, muna ƙaunarka, amma mun fi ƙaunar sunna fiye da kai.
Allahu akbar.
Ni dai wallahi ina son shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, amma wallahi na fi ƙaunar wannan sunna fiye da Sheikh Abdullahi Balalau.
Ni ma haka.
Kuma kuna tare da ni? Duk wani ahli sunna da yake tare da ni akan wannan fahimta ya ce Allahu akbar. Ahli sunna, ina da tambaya.
Na'am.
Yau da shugaba Sheikh Abdullahi Balalau zai ba mu umarni ya ce daga yau a majalisar mu kan mu ƙara cewa Salatul Fati shirme ce, hauka ce, hayaniya ce, da zai ce mu daina magana a kanta, mu daina cewa shirme ne, ƙirƙirar wani ƙato ne, ya ce mu daina, mu ce ai sanar kai, mu ma yi shiru, mu daina magana a kanta, za ku shiru?
Wallahi ba za mu yi.
Za ku yi mai shugaba biyayya? Za ku yi mai biyayya? Duk wanda ya yi alƙawarin ba zai mai shugaba Abdullahi Balalau biyayya akan cewa a daina ɗauko kafirci da shirka ta 'yan ɗari ko ana bajewa ba, ya ce Allahu akbar. Ashe duk ba za ku yi biyayya ba, saboda mu an riga an karanta da mu, ba a karanta da mu aka ɗora mu akan kungiyanci ba tun tale-tale. Malaman mu shi yasa abubuwa da yawa muna da saɓani akai, mun saba da su abubuwa da yawa, amma suna nan a matsayin iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu, waɗanda muke ganin darajar su fiye da kowa, in ka cire wato ainihin kai, fiye da kowa ba har iyayenmu.
Allahu akbar.
Kusan na taɓa yin wata magana shekaru kusan 4 ko a shekaru kusan 5 da suka wuce a jihar Nasarawa. Na yi magana na ce ni da iyayena za su bani umarni su ce ga wani abu kaza ka yi, malamai na su ce a'a, wannan muke so ka yi, kakkai wancan, na ce ni malamai na zan ba zan bi iyayena ba. Sanda na faɗi maganar nan sai da social media ta cika, inna lillahi, mu mun ga ayoyin da aka ce ai ma iyaye biya, ba mu ga ayoyin da aka ce daga Allah sai malamai ba. Suka yi tai da sai da bari an gama kawai, sai na jawo, sai na ɗauko, na ce a ku saurara, wannan magana da kuka ji na faɗa exactly irin ta Sheikhul Islam, wato Ibn Qayyim al-Jawziyya, irin ta ya faɗa, haka ya faɗa da ya zo yana magana a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Da ya zo yana siffanta malamai sai ya ce hum fil ardi bi manzilati nujum fil ard, bihim yahtadi al hayran fi dhalma, wa sai ya ce me, wa hajatu an-nas ilaihim afdalu min hajatin ila ta'at, san sai ya ce wa ta'atuhum afradu min ta'ati al ummahati wal aba.
Allahu akbar.
Yi ma malamai biyayya ya fi zama farilla fiye da yi ma iyaye uwa da uba biyayya. Sai ce bi nassil kitabi, wannan nassi ne na Alqur'ani ya faɗi wannan. Aka ce Ibnu Qayyim, ina ayar da ka kafa hujja da ita? Sai ce a cikin Suratul Nisa'i Allah ya ce ayyuhallazina amanu atiiu Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ulul amri, duk malaman duniya sun tafi akan cewa malamai da shugabanni ake nufi, amma kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana cewa su mutane abana su shugabanni hukamun ala nasi abana bi mulkihim, su ne shugabanni akan mutane da mulkin su. Sai ya ce wal ulama hukamun ala al muluki bi ilmihim, su hamma shugabannin malamai suna sama da su. Saboda haka ulul amri da Allah ya ce ai ma Allah biya da manzo Allah, sai ya ce da malamai, ulul amri da malamai ake nufi. To abin da nake so gane, duk muna ƙaunar su, muna son su, amma wallahi duk ran da malaman nan suka umarce mu da yin abin da ya saba ma Allah, ba za yi musu biyayya ba. Shi yasa constitution din Izala, asali abin da aka rubuta a ciki, taken shi gaba ɗaya shine la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla.
Shikenan.
Ma'anar maganar da can hadisi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, wanda bai alar ya faɗa, kuma asali hadisi ne la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah, innama ta'a fi ma'ruf. Ba yi ma kowa biyayya wajen saba ma Allah. Ita biyayya ana yin ta ne cikin abin da shari'a ta yarda da shi kuma take so. Daga mutane mun riga mun sani ba wani shugaba namu na addini da za mu yi mai biyayya a wajen saba ma Allah. Amma dan menene baki sun zo na shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ba ma ku jira ku ji abin da ya faru tukunna? Mu'amala da 'yan ɗariƙa ba wannan ba, mu'amala da kafirai gashi mun karanta aya ta ayoyi sun halatta mana kai kasa ɗauka cewa iya ayoyin kenan. Muna da ayoyi da yawa inda suka halatta mana mu'amala da wanda ba musulmi ba. Kai, wai dan Allah, duk mu'amala da za ka yi da wani wanda addinin ku ya sha bamban, ba ma wai a addinin ku ya sha bamban, ta kai mu'amala auratayya ta kai wannan? To a suratul Ma'ida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
To ya mata su kuma?
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن.
To ya isa ma'ana alaramma ya Allah yana cewa.